Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Usman Mu'azu, mashiryin shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ni mashirin shirin fina-finan Hausa ne, sannan kuma a hannu guda a yanzu ina fitowa a matsayin Rangila a cikin shirin Labarina mai dogon zango.
Ya aka yi ka tsinci kanka a shirin Labarina a matsayin jarumi bayan kai furodusa ne mai shiryawa tsawon lokaci, ko dai dama jarumi ka so ka zama tun farko?
To, ba zan ce ba acting na zo yi ba, kamar yadda da yawa daga cikin mutane za ka ga suna zuwa masana'antar fim ɗin ne don su faɗa wato fitowa a fina-finai a matsayin acting ɗin. Wanda ni ma ina ɗaya daga cikin wanda na zo a haka, kuma da Allah Ubangiji ya sa tun farko nasibi na ba a nan yake ba, ni na fara ne tun daga ɗan shara da ɗan aike, aike ni can, a aike ni can, ni dai sai da na zama kamar bawa a zuwa na na farko. Dan ba inda ba aike ni na je a ƙafa na dawo. Na zama ni ne wanda idan aka aika ana sa ran zan je na dawo da wuri, ko da kuɗin mota ko babu kuɗin mota zan je a ƙafa, saboda ƙaunata da masana'antar, ƙaunata da kuma yadda za a yi na fara fitowa a cikin fim. Da sannu kuma na koma ɓangaren harkar wato ba da kayan sawa a matsayin wato costumier, sannan na yi harkar makeup. Bayan duka waɗancan aikace-aikacen da ne a matsayin production assistant, idan wato a lokacin da za a gudanar da fim, waɗanda suke kan set, wato jaruman da kuma waɗanda suke crew manya-manya da suke kewaye a bayan kyamara, ni ake aiki duk abin da ake buƙata a so, ko na so abinci ko kuma na karɓo wani abu da ake ƙoƙari a aiki da shi a wannan lokacin. A hankali har na dawo na zama production manager, wato manajan shiri wanda yake tsatsara duk yadda za a gudanar da fim. Daga nan kuma na koma shiryawa, shine a nan wanda nasibi na yake, kuma a nan aka fi sani na, wanda da yawa daga cikin mutane a nan suka sani. To da sannu kuma a wancan lokacin sai ban mai da hankali na don na koma na ci gaba da acting ɗin ba. Sannan na tsinci kaina ne a cikin shirin Labarina ta hanyar wato daraktan da yake gudanar da shirin Labarina ɗin, wato Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira darakta na ne, mai gidana ne, wanda yana cikin waɗanda suka bani gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai. Kuma ya san abin da zan iya, ya san abin da ba zan iya ba. Wato ainihin role ɗin ba role ɗina ba ne, kuma ba ni zan yi shi ba. Amma an yi contacting wanda zai yi wannan role ɗin saboda schedule na fim yana iya canzawa a lokacin da ya ga dama. Ana tunanin za a fara ɓangaren kwana 3 masu zuwa, sai aka ga akwai abin da aka rasa. So don haka sai an matso da wannan an yi shi da wuri. Sai aka ce to wa zai yi? Sai aka tuntuɓa aka ce ai to Usman ma ya shigo Gombe. Sai aka ce a to a kira shi mana, ai Usman zai iya wannan role ɗin. Aka tattauna da waɗanda suke yarana a wurin, waɗanda akwai Inusa Mu'azu, akwai Bafarawa. Aka yi magana da su sai suka ba da tabbacin cewa eh ina gari, kuma daraktan yana ji a ransa ni zan iya bashi abin da yake so. To sai aka kira ni ranar da za mu fara aiki. Ban san za a yi min wani makeup ba. Shi dai makeup ɗin ya zo ya ce akwai special makeup da zan ɗan maka dan kaɗan fita daban a cikin waɗanda za su fito a tasha. Sai aka yi min wannan gashin bakin da mutane suke gani. To ina fitowa sai a wanda yake mataimakin mai ba da umarni a cikin shirin, wato Ibrahim Bala, sai ya kalle ni sai ya ce Rangila. To daga nan aka samu sunan Rangila. Sai ya magana da wato daraktan shirin, wato shi Malam Aminu Saira, sai ya gaya masa yadda na gudanar da sinasinai na wannan ranan da kuma irin ƙoƙarin da na yi. Sai Nazifi Asnanic sai ya ce to ai wannan role ɗin a bar sunan a Rangila, amma da ainihin sunan cikin labarin wato Zubairu ne kawai, babu Zubairu Rangila, Zubairu ne kawai. To sai aka mai da.
Ba ni labarin Rangila.
To wato Rangila wani mutum ne wanda yake rayuwa a cikin tasha, kuma mutum ne mai an nuna shi a ta wani fannin zalamamme ne, sannan kuma an nuna shi mutum ne mai barkwanci da ba da dariya. Sannan kuma shi Rangila dai a lokaci guda mutum ne mai tsayawa akan abin da waɗanda suke tare da shi suke so. Kamar misali a lokacin da a jarumin cikin fim ɗin Labarina Al'amin yake maganar cewa an ci amanansa a wajen soyayyarsa da wacce yake so ya aura, to kusan Rangila yana cikin mutum biyu ko uku da suka fi kowa jin haushi har suka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki. To wannan shine yadda Rangila yake, kuma a haka na gudanar da karaktan, kuma a yadda na fahimci cewa na sa mutane dariyan.
Kuma wani lokaci na ba mutane haushi. Akwai wasu lokutan da mutane suna cikin ƙunci da baƙin ciki na yadda yanayin fim ɗin yake. Ni kuma idan na fito ne wata magana sai na ba su dariya.
Me masoya fina-finanka suke cewa da suka ganka a matsayin Rangila?
Wato sun yi ta cewa me yasa wai ban fara acting ba tun farko da sauransu. To shi ɗan adam baya zaɓa wa kansa abu sai abin da Allah ya zaɓa masa, kuma sai lokacin da Allah Ubangiji ya nufa abin zai yi, zai yi. Suna yawan tambaya ta me yasa tun farko ban fara acting ba, me yasa tun farko ban fara acting ba, saboda na nishaɗantar da su kuma na burge su a role ɗin Rangila. Da yawa daga cikin waɗanda kuma suke ƙara yi min magana akan role ɗin Rangila suna tambaya ta cewa wai ina Rizoli? Duk wanda ya haɗu da ni ko a checkpoint sojoji suka tsaye da ni ko 'yan sanda, zaka ji sun tambaye ni wai ina Rizoli? Ka taho mana da Rizoli? Rizoli ba wani abu ba ne, Rizoli Cafe wani cafe ne wanda na yi ta tallansa a cikin shirin Labarina. To gaskiya mutane suna yawan min wannan tambayan, me yasa ban kawo musu Rizoli ba ko wani abu, ta yanda ma ni nake gane cewa okay, tallan da na yi ta yi a cikin Labarina ɗin ya ma karɓu kenan.
Yaya za ka kwatanta ɗaukaka ta furodusa da kuma ta jarumi?
Ɗaukaka ta furodusa bambancinta da ɗaukaka ta jarumi akwai bambanci sosai, wato akwai kuma illoli wanda kowanne yana da nasa illan kuma kowanne yana da nasa muhimmancin. Musamman ɗaukaka ta shi producer ɗaukaka ce ta suna wanda ba a san fuska ba. Kuma da yawa duk wanda aka ce masa Usman Mu'azu shine matsayin Rangila a cikin shirin Labarina, sai ka ji suna cewa Usman Mu'azu da muke jin sunansa tun can, Usman Mu'azu da yake shirya fina-finai tun da baya, tun a can baya, sai a ce eh shi ɗin ne. To kaga wannan bambancin ɗaukaka ta wato producer da kuma jarumi kenan. A madadin shi kuma jarumi, duk inda aka ganka za a kira sunanka, duk inda aka ganka an san ka. Wala Allah sai na iya cewa ɗaukaka ta jarumta ma wani lokaci yana da tasiri ga rayuwar mutum wajen neman aiki ko neman wani abu ko kuma neman wani talla da ke akwai talluka da ake gayyato kamfanoni su zo su sa su ba mu talluka mu sa a cikin waɗannan fina-finan. To ita ɗaukaka ta jarumta tana sa a samu irin wannan ba tare da an sha wahala ba. Professionally kuma ɗaukaka ta shiryawa ɗaukaka ce wadda professional mutane su kuma suna nan gefe suna kallo, suna kiyaye duk sunan da suka gani a cikin fim. Wannan shine bambancin.
To ta yaya kake yin acting na Rangila a dinga gani kamar gaske?
Eh, wato gaskiya tun da na karanta labarin na fahimci cewa wannan labari ne da yake na mutane 'yan tasha. Na yi studying yadda rayuwar mutanen da suke zama a tasha, musamman tasha irin na mota, suke gudanar da rayuwarsu. Ina da abokai waɗanda suke aiki a tasha. To gaskiya ina yawan zuwa wurinsu. To na ɗan fahimci wasu abubuwa, sai nake ganin cewa okay, bari na yi ƙoƙari na zamar da kaina kamar su, ta hanyar za ka ga idan mutum ya fito fagen aiki, za ka ga ai kayan da na sa a cikin tasha wanda na yi acting da su ƙidayayyun kayayyaki ne. Na yi sinasinai da yawa amma ƙidayayyun kayayyaki ne. Mostly za ka ga idan mutum ya fito a yadda na fito ɗin nan, za ka je ka zauna, in mutum ya shiga tashan za ka ga ya cire kayansa masu kyau, ya ɗauko kayan da zai gudanar da aikinsa. Idan ya gama aikinsa akwai gidan wanka, ya shiga ya wanka ya canza ya koma normal dressing ɗinsa. Sannan akwai wani abu da ban gaya wa mutane ba a daidai wannan gaba. Akwai wasu waɗanda suka yi ta min message a kafafen sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram. Idan na wallafa wasu hotuna na wanda nake ba a cikin makeup ko kuma a cikin kayan da na sa na fim ba, sai su ce wai dama haka Rangila yake haka. Akwai wata 'yar uwata da ta taɓa gaya min cewa wai wata ta kira ta ta ce saboda ta yi posting hoto na a page ɗinta, ta ce ɗan uwana, sai take tambaya wai dama Rangila kyakkyawa ne? To na abun sai ban dariya saboda suna ganin wannan gashin bakin da nake sawa ɗin kamar dama ainihi a tare da shi nake a koyaushe. So gaskiya ni a yadda na tafi da ganin yadda wato professional jarumai suke a duniya, za ka tarar da jarumi yana yin wata shiga a cikin fim, amma idan ka haɗu da shi za ka ga kamar ba shi ba. Ina kwatanta haka da marigayi Rabilu Musa Ibro, wanda idan ka haɗu da Rabilu Musa Ibro ba kowa ba ne yake saurin gane cewa wannan Ibro ne. Saboda na farko ba za ka gan shi yana barkwancin da kake gani yana yi a fim ba. Na biyu ba za ka gan shi da irin suturar da yake sawa a cikin fim ba. Sannan na uku mutum ne mai kamun kai ba mai yawan magana ba. So gaskiya ni hakan yana burge ni, wanda idan mutane da yawa suka haɗu da ni ba sa ma gane cewa ni ne nake fitowa a matsayin Rangila, sai sun lura sosai ko kuma in na sa ƙananan kaya suke iya gane cewa ni nake taka rawar Rangila a cikin shirin Labarina.
Ka taɓa yin aiki a tashar mota ne ko dai iya kwaikwayon su kake yi ake gani kamar ɗan tasha?
Gaskiya wato ban zauna ban yi aiki a tashar mota ba, duk da cewa na yi sana'o'i da dama tun kafin na zama abin da na zama. To amma dai ina karantar yadda suke gudanar da rayuwarsu, kuma ina mu'amala da waɗanda suke aiki a tashoshin motoci da yawa. Wanda yanzu ta kai ta kawo in zan ba da saƙo ma daga gida zan kira waya na ce a zo a ɗauki saƙon a ɗauka.
Ka ji a ranka ina ma da ka zama jarumi tun a baya?
Eh, gaskiya ban taɓa jin haka ba, saboda dalili kuwa shine shi abu yana faruwa ne a lokacin da Allah ya zai faru. Kuma a yanzu ne Allah ya yi cewa zan fara acting ɗin, kuma har na fara, kuma har mutane ma suke iya kallo. Amma ban taɓa wai da na sanin, saboda ganin yadda jaruman suke gudanar da rayuwarsu. A baya na yi wasu abubuwa da nake ganin cewa rayuwata zan ina ci gaba da rayuwata ba tare yau in ƙalubale na rayuwa na samu na rashin wani abu ga rayuwata. To ina ganin cewa akwai sana'o'i da yawa da zan iya yi wanda da an san fuskata ba zan iya zuwa na yi su ba, ba wai kuma girman kai ko wani abu ba. Mutanen da zan kai wa abun don su yi mu'amala da ni su kansu ne za su hana ni gudanar da sana'ar yadda ya kamata a lokacin da ban bayyana fuskata a kyamara ba kenan.
A lokacin da ka fito a matsayin jarumi a shirin Labarina, ka ji irin yadda wasu suke cewa suna ji yayin da suka fara fitowa a matsayin jarumai?
Eh, kamar na a lokacin da na fara fitowa a cikin shirin Labarina, kamar yadda mutane suke ji wai idan sun fara acting su ji suna tsoron kamara ko kuma suna, gaskiya ban ji irin wannan ba, saboda mutanen da aka haɗa ni da su don mu yi wannan fim ɗin ba sababbin mutane ba ne a fuska na, sannan kuma mun saba mu'amala ta yau da kullum da su. Sai nake ga kamar ina mu'amala ce ta yau da kullum tare da su, shi yasa ma ake ganin saƙon kamar gaske.
To, tun da yanzu kai ma ka shiga sahun jarumai, wace shawara za ka ba wa jarumai masu fita a fim da kuma masu kallo?
Wato idan aka ce wace shawara zan ba jarumai masu fitowa a fim ko kuma masu kallo, zan fara da masu fitowa a fim tunda tambayar guda biyu ce. Masu fitowa a fim, akwai abin da nake so su gane wanda professionally haka kuma ya kamata. Su dinga bambance rayuwar da suke yin ta a cikin fim da kuma rayuwar da suke yin ta a waje. Misali, za ka ga wasu daga cikin jarumai wani yana fitowa a mugu ne. A cikin muguntan nan da yake ta fim za ka iya ganin sa ya sa sarƙa, ya sa zobuna, azurfofi a hannunsa da wasu abubuwa da yake nuna cewa kana kallonsa ka san wannan mara mutunci ne ko mara imani ne ko kuma wanda dai yana nuna mummunan abu a tare da shi. To su dinga bambanta yadda suke gudanar da irin wannan rayuwar da kuma mu'amalarsu ta yau da kullum. A madadin kana haɗuwa da mutum a waje ma ba fim ake ba, ka gan shi ya sa wannan sarƙa ɗin ko ya rataya wani abu wanda zai nuna cewa shi kaman wani criminal ne ko wani abu. Wannan gaskiya zai taimaka. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da mutum zai yi ya dinga tuna cewa shi ɗin nan kamar madubi ne na al'umma. Mutane za su dinga kallon abin da yake yi a gaske, su dinga kwaikwayo saboda suna ganin irin abin da yake a cikin fim, ko mai kyau ko mara kyau. To mutum ya yi ƙoƙari ko da wurin taro zai je ya dinga bambanta kansa da karakter da ake bashi ta fim. Tunda fim ɗin nan da aka ce ana magana ne ta drama, kamar yadda wasu masu wanda aka koyar da ni a makaranta aka ce drama, meaning ita kanta na drama ɗin aka ce is a story told in action by actors who impersonate the character of the story. So kai ari wata rayuwa ce ta mutane waɗanda ba kai ba kake so ka mai da kanka irinsu don ka isar da wani muhimmin saƙo. To ka ɗauka a haka sai ka bar a wannan a screen, sai ka canza da rayuwar da kuma aka san ka da ita, ka ci gaba da rayuwarka ta normal yadda kake rayuwa da mutane. Wannan ga masu sana'ar fim kenan wanda suke fitowa a matsayin jarumai. Ga 'yan kallo kuma su dinga yi wa ba jarumai adalci. Ganin cewa ka ga mutum ya fito a mugu ko kuma ya fito a ɓarawo ko kuma ya fito a wani abu wanda yake mummuna, ka daina ɗaukan abun ka dinga yafa masa kana kallon sa da abun a gaske. Wanda ba haka ba ne. Shi fim ɗin kamar yadda aka faɗa kwaikwayo ne na wasu mutane don a isar da wani muhimmin saƙo da ake so a isar mutane su fahimta. Na gode.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.